Wasu rahotanni da ke fitowa daga kafafen watsa labarai na sojojin ƙasar Isra'ila IDF sun tabbatar da a cikin daren jiya an samu ƙaruwar hare-haren makamai masu linzami daga yankunan mayaƙan Houthi na Yemen. Inda gidan jaridar Jerusalem Post ya wallafa cewa sojojin sun ayyana cewa sun samu kaɗe wasu daga cikin makaman da sojojin mayaƙan Houthi da ƙasar Yemen suka farmaki ƙasar a cikin daren jiya, yayin da har yanzu ƙasar ba ta fitar da wasu ƙarin rahotanni a game da harin ba. A cikin wani rahoto da mayaƙan na ƙungiyar Houthi suka wallafa na hare-haren da suka ƙaddamar a baya-bayan nan, wanda ya hari gurin tashi da saukar jiragen ƙasar Isra'ila tare da wasu daga cikin gurare, duk da cewa ƙasar ta Isra'ila ba ta fito ta bayyana cikakkun guraren da mayaƙan suka hara ba, duk da mayaƙan sun yi ikirari tare da tabbacin cewa sun samu nasara a dukkanin hare-haren da suka ƙaddamar, amma kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Isra'ila iya hari ɗaya suka rawaito. Shi ma harin ya kasance a gurin taruwar jama'a ne inda da kyamarori ba za a iya ɓoye al'amarin ba. Mai magana da yawun bakin mayaƙan na Houthi a Yaman, wato Yahya Sari, ya fara da gode wa Allah tare da ayyana cewa muna ƙara mai da martani akan cewa duk wasu hari wanda Sahayoniya suke kaiwa ƙaddamarwa akan mahukuntan a zirin Gaza da kuma al'umma, wannan hari zai samu martani. Sannan ya ayyana cewa biyo bayan hare-haren da Sahayoniya suka ƙaddamar a cikin ƙasashen Yaman, tabbas wannan martani ne daga gare mu. Yahya Sari ya ci gaba da cewa dakarun mayaƙan Houthi wanda suka kasance daga rokoki sun farmaki babban shirin sojojin ƙasar Isra'ila a yankin Negev, wanda hakan ya jawo lalacewar shirin ta hanyar yin amfanin da muka yi da makamin Palestine 2 mafi matuƙar sauri daga makaman roka, wanda ya tilasta rushewar shirin tare da sanya dubun dubatar al'ummar yankin na Negev arcewa zuwa ga neman mafaka. Ya ci gaba da cewa haka nan dakarun yaƙin jiragenmu sun nufi ƙasar 'yan mamaya, inda muka aika su kan babban filin tashin da saukar jirage na Ramon wanda yake yankin Umm al-Rashrash, inda ya tabbatar da cewa jiragen sun samu nasarar sauka a inda aka aika su. Sannan ya ayyana wasu ɓangare na wasu jirage su ma guda uku wayanda suka nufi babban sashen horarwa na ayyukan soji na Negev inda yake ƙarƙashin mamaya. Ya ce shi ma harin ya samu nasarar isa inda muka aika shi. Dukkanin hare-haren sun cimma nasara, godiya ta tabbata ga Allah. Da taimakon Allah kuma da amincewarsa, ƙasar Yaman mai 'yanci za ta ci gaba da mayar da martani ga harin Sahayoniyawa har izuwa kowane lokaci a nan gaba wanda ba a hakaita ba. Sannan Yaman za ta ci gaba da mayar da martani ga hare-haren Sahayoniyawa a cikin yankinta. Sannan da taimakon Allah da jin ƙanmu irin na ɗan adamtaka, ƙasar Yaman za ta ci gaba da tallafawa waɗanda aka kasance ana zalunta daga al'ummar Palestine gurin kai martanin hare-hare a kan ƙasar Sahayoniyawa. Yahya Sari ya ci gaba da cewa muna sa rai da taimako da nasarar Allah Maɗaukakin Sarki cewa Allah zai taimake mu. Kuma lallai Allah zai taimaki waɗanda suka taimake shi. Tabbas Allah mai ƙarfi ne kuma maɗaukaki, mabuwayi ga kowa. Za mu ci gaba da goyon bayan Gaza har sai an daina kai farmaki a kanta, kuma ba za mu toge ba, za mu ci gaba da aiwatar da ayyukan jin ƙai domin mai da martani akan abubuwan da suke aiwatarwa a yankin Gaza har sai sun cire ƙulle-ƙullen da suka yi a kanta.